Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hawa da kanun labarai.
Ana ƙara samun kiraye-kiraye game da makaman da Amurka ke saida ga Isra'ila a daidai lokacin da ake ƙara tunzura game da mutuwar mutane 33,000 a Gaza. A yau Alhamis aka ƙara samun kiraye-kiraye kan cewa lallai ne Isra'ila ta bada ba'asi kan harin da ta kai ta sama a wani ayarin motoci a Gaza da ya kashe ma'aikatan agajin nan bakwai. Ƙungiyar Amnesty International ta ce Farisa, wato Iran, ta mai da gidajen kurkukun ƙasar wani dandalin kisan mutane.
To bayan labaran duniya za ku ji fashin bakin masana kan matakan da gwamnatin Najeriya ta ɗauka da suka yi tasiri suka kuma yi sanadiyar ɗaga darajar naira da saukar farashin canjin dala. A jamhuriyar Nijar kuma, gwamnatin ƙasar ta gayyaci jakadan ƙasar Algeria domin ba da bahasi kan zargin cin zarafin 'yan Nijar da suka je cin rani da aka da su ƙasar.
A can Algeria kin ma ba su samun wurare inda za su dai je su zinkin wanka ko kuma dai su zinki tsabtace jikinsu. Fara da suke zawa nan wurin suna zawa generalement cikin wani ɗan rudani, kamar dabbobi ake sa su cikin motar laka.
Haka kuma za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki tare da nasihar azumin Ramadan. To amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Ana ƙara samun sa ido sosai kan makaman da Amurka ke saidawa ga Isra'ila a daidai lokacin da ake ƙara tunzura game da mutuwar mutane 33,000 a Gaza da suka hada da ma'aikatan agajin nan bakwai da suka fito daga ƙungiyarsu ta agaji da ke da mazauni a Washington da harin na Isra'ila ya hallaka a ranar Litinin. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa cikin wata sanarwa cewa ya mauta tare da razana dangane da mutuwar mutanen, wanda ya kasance karo na biyu yana nuna ƙin amincewa da take-taken Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Isra'ilan da ta ce ba da gangan ta kai harin ba, ta kuma yi alkawarin gudanar da bincike. A jiya Laraba shugaba Biden ya kau da kai ga wata tambaya da aka yi masa kan ko zai gita sharaɗi ga tallafin soji da Amurka ke ba Isra'ilan. Na kusa da shi dai sun ce da wuya ya yi hakan bisa la'akari da goyon bayan da Amurkan ta yi wa Isra'ila kan cewa tana da 'yancin kare kanta daga barazanar Hamas. A wani labarin makamancin wannan, a yau Alhamis ne aka ƙara samun kiraye-kiraye kan cewa lalle ne Isra'ila ta ba da ba'asi kan harin da ta kai ta sama akan wani ayarin motoci a Gaza da ya kashe ma'aikatan agajin nan bakwai. A yau din ne kuma ake sa ran shugaban Amurka Joe Biden din zai tattauna ta wayar tarho da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a karon farko tun bayan afkuwar lamarin. Mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan Amurka Matthew Miller ya shaida wa manema labarai a jiya Laraba cewa Isra'ila na buƙatar ƙwararan hanyoyin kare ma'aikatan jin ƙai da farar hula. A yau Alhamis ƙungiyar agajin da aka sani da World Central Kitchen a Turance ta ce ta buƙaci ƙasashen Australia, Birtaniya, Canada, Poland da Amurka da su gudanar da bincike mai zaman kanshi akan harin na Isra'ila don gano ko an kai harin ne da gangan ko akasin hakan da ta karya dokar ƙasa da ƙasa. A yau Alhamis ne ƙungiyar Amnesty International ta ce Farisa, wato Iran, ta mai da gidajen kurkukun ƙasar wani wurin kisan mutane, inda ta kashe mutane akalla 853 a ƙasar mai bin tsarin musulunci a shekarar 2023, sama da rabin su bisa tuhume-tuhumen da ke da alaƙa da ƙwayoyi. Ƙungiyar mai mazauni a birnin London ta faɗa cikin wani rahoto cewa akwai buƙatar duniya ta ɗauki matakin takawa kisan jama'a da Iran ke yi birki, in ko ba haka ba dubban mutane za su rasa ransu ta hanyar rataya nan da 'yan shekaru masu zuwa. Amnesty International ta ce hukumomin Iran na ci gaba da aiwatar da ƙudurin gwamnatin ƙasar na yi wa jama'a kisan kiyashi, inda ta mai da gidajen kurkukun ƙasar wani dandalin kisan mutane. Adadin na shekarar 2023 dai ya kai kashi 48 daga cikin 100 akan na shekarar da ta gabace ta da ya kai kashi 56 daga cikin 100 na jama'a da aka rataye bisa laifuffuka da ke da alaka da ƙwayoyi. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, darajar kuɗin Najeriya na naira na ci gaba da ɗan ɗagawa sama yayin da canjin dala ke daɗa raguwa a 'yan kwanan nan. Yanzu haka dai ana canja dala Amurka ɗaya a kan kimanin naira 1,200 da ƙari a maimakon can baya a cikin watan Fabrairu inda dala ɗaya ta kai har naira 1,900. A tattaunawar su da Haruna Shehu Maraban Jos, Masanin tattalin arziki Dr. Abdulrahman Adamu Pantami, malami a Jami'ar Nizwa ta ƙasar Oman, ya yi bayani a dangane da matakan da aka ɗauka da suka kai ga wannan nasara.
Duk duniya, kowace ƙasa ne a duniya, darajan kuɗinta ya yi depending akan abu guda ɗaya wanda ake kira, shine muke kira foreign reserve. So idan foreign reserve ɗinka ya zama kana da kuɗi da yawa a foreign reserve ɗinka, so darajan kuɗinka shi ma zai tafi. Idan kuma foreign reserve ɗinka yana ƙasa, so a lokacin darajar kuɗinka shi ma ya dinga yin ƙasa-ƙasa. To kaga kenan yanzu sai mu ce foreign reserve ɗin Najeriya shine yake ƙaruwa. So sai abin da yasa foreign reserve ɗin Najeriya yake ƙaruwa, to ya zama dole kuma darajar naira ita ma ta farfaɗo. Babban dalilin da yasa foreign reserve ɗin Najeriya yanzu yake ƙaruwa shine abubuwa guda huɗu da gwamnati ta yi, ko kuma in ce babban bankin Najeriya wanda muka fi sani da CBN ya yi. Na farko shine akwai abin da a turanci muke kira export proceed to foreign reserve. So wannan export proceed to foreign reserve din shine idan ya zama na cewa a ƙasanka kana da kamfanonuwa, so kamfani ya yi production, dole lokacin da ya kirkiri abin da yake so sai ya tura shi wata ƙasa da sunan zai saida. Ƙasan da ya je ya saida, ko da China ne, ko da a America ne, ko da Ingila ne, ko da idan za su biya shi, ba za su biya shi in naira ba, dola za su ɗauka za su ba shi. Sannan dola ɗin nan ba kashi za su ba shi ba, za a sa shi ne a cikin banki account ɗinsa. So yanzu babban bankin Najeriya sai suka ce duk wanda yanzu ya fita ya sai da kaya, kowane irin kaya ne, idan aka biya shi da dola fa, to ba zai dawo kuma ya cewa dola yake so ba, sai dai ya karɓi naira. So kaga kenan a lokacin is like kaman ya sayar musu da dola din, shi kuma ya karɓa naira. So kaga in sun karɓi dola din, a ina za su sata? Za su mai da ita cikin foreign reserve. Abu na biyu, sai suka yi wani abin da ake kira foreign portfolio inflows. Sai ka zo ƙasa ne sai ta zo sai ta ƙara interest rate ɗinta. So akwai wasu condition da ake ta yi. So condition ɗin na farko shine sai a ce idan shi wanda zai shigo daga ƙasar waje zo ya kawo kuɗinsa, zai zo ne ya sayi ko ya sayi shares ko kuma ya sayi abin da muke kira government treasury bills. So wannan yanzu abin da kusan Najeriya take yi kenan. Yanzu muna ta attracting foreign portfolios, suna ta shigowa suna bamu dola. So idan suka zo suka bamu dola, suka sayi ko shares ko suka sayi treasury bills mu, sai mu ɗibi kuɗin mu je mu sa a cikin foreign reserve ɗinmu. So shi kuma na uku shine issue remittance. 'Yan ƙasashe kamar 'yan Najeriya ne wanda suke aiki a ƙasashe daban-daban. Akwai 'yan Najeriya suna aiki a Brazil, wasu suna aiki a Saudiya, wasu suna Kuwait, wasu suna aiki a Ingila. Akwai wurare da dama da 'yan Najeriya suke aiki. So ɗan Najeriya da yake aiki shi ana biyan shi da dola, ana biyan shi da hard currency. Lokacin da aka biya shi da hard currency, zai duba ya gani cewa to yanzu wannan kuɗin yana buƙatan zai sayi fili. Zai tura Najeriya a saya mishi fili, zai sayi gida, zai tura, a'a, zai taimaki 'yan uwa, zai tura kuɗi a tura masa. To abun da da muke yi, ko kuma abun da da mutane suke, idan suka tura kuɗi shi ma sai su ce sai dai fa wai a je a ba su kuɗin su a dola. Abin da yasa suke karɓan kuɗi a dola kuma shine za su ga cewa idan za su sayar ta banki, sai su ga ai banki za ta ba su kuɗi ɗan kaɗan, amma in suka ɗauka suka kai kasuwar bayan fage, to kuɗi da yawa za a ba su. So sai ya zama na cewa to yanzu sai gwamnati ko babban bankin Najeriya sai yake cewa a'a, duk wani yanzu wanda zai shigo da kuɗi fa, in za ka je ka yi aiki a waje, in za ka shigo da shi, to kai ma ba wai ka zo ka ce kuma sai dai a baka dola ba, a'a, sai dai a zo a baka naira.
Dr. Abdulrahman Adamu Pantami kenan, masani tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Nizwa ta ƙasar Oman. Yanzu ga Hawa ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Birtaniya ta yi kiran da a gaggauta kaddamar da binciken Isra'ila kan harin da ta kai ta sama a ranar Litinin a Gaza kan wani ayarin motocin ma'aikatan agaji da ya sanadiyar mutuwar mutum bakwai da suka hada da 'yan ƙasar Brazil su uku. To sai dai duk da haka Prime Minister na Birtaniya Rishi Sunak ya yi fatali da kiraye-kirayen da ake yi na dakatar da shigar da makamai zuwa Isra'ila a daidai lokacin da duniya ke ƙara yin Allah wadai da nuna ɓacin rai kan harin na Isra'ila. A ranar Laraba ne aka ɗauko gawawwakin mutane bakwai daga Gaza cikin wani jerin gwanon motocin ɗaukar marasa lafiya inda suka ratsa ta birnin Rafa zuwa Masar. An dai miƙa gawawwakin mutane bakwai ɗin ga iyalansu da wani direba Bafalastine ga iyalansa domin yi masa jana'iza a Gaza. Harin na ranar Litinin ɗin ya afka kan motoci da dama da ƙungiyar agajin ke amfani da su, Wani faifan bidiyo da ya riƙa yawo a bayan afkuwar lamarin ya nuna tambarin ƙungiyar agajin a barbishin motocin kusa da wani wawa keken rami da wani makami mai linzami da aka harba ya haifar. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Alhamis cewa Rasha ta kai mata hari da jirgi marasa matuƙi a cikin dare da ya kashe mutane akalla huɗu ya kuma raunata wasu mutum 10 a birnin Kharkiv da ke gabashin ƙasar. Magajin garin na Kharkiv, Igor Terekhov, ya ce jirage marasa matuƙi sun faɗa akan gidajen jama'a da dama, inda shi ma gwamnan yankin na Kharkiv, Oleg Synegubov, ya ce harin da Rashan ta kai ya kuma shafi biranen Lozova da Chuhuiv. A yau Alhamis ɗin ne kuma ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta durƙusar da wani harin jirage marasa matuƙi da Ukraine ta kaikaita a kan yankunan ta biyu da ke yammacin ƙasar ta Rasha.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar Nijar ta gayyaci jakadan ƙasar Algeria domin neman bahasi dangane da cin zarafi da ake zargin 'yan Nijar ɗin da ke zaune a ƙasar ta Algeria suna fuskanta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Algeria ta tiso ƙeyar wasu 'yan Nijar zuwa gida a cikin wani mawuyacin hali. Daga Agadez ga rahoton Hamid Mahmud.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta gayyaci jakadan ƙasar Algeria a ƙasar, inda ta nuna masa ɓacin ranta kan abin da ta kira wulakancin da 'yan Nijar masu cirani a ƙasar ke fuskanta. Gwamnatin Nijar dai ta buƙaci ga jakadan ƙasar Algeria da yi magana da gwamnatin ƙasarsa domin kawo ƙarshen cin zarafin da 'yan Nijar ke fuskanta da ma na wasu ƙasashen Afirka ta Yamma. Abdurrahman Dukko, masanin harkokin yau da kullum a Nijar, ya bayyana gamsuwarsa kan matakin na mahukuntan Nijar.
Wannan gayyata ta jika da Algeria a nan Nijar ta dace ma kamar hulɗa da ke tsakaninmu da Algeria, tunda Algeria tana cikin ƙasashe wanda muke hulɗa da ita da tsayin lokaci. To wannan abin kamar cin zarafin 'yan Nijar da an kai a cikin wannan yanki na Algeria bai dace ba da irin kamar hulɗoɗin da ke tsakaninmu da wannan ƙasa. Ƙasa ce wadda nauyi yana akan ta ta kare al'ummar mu masu shiga a cikin ƙasarta. Mu ma muna da nauyi yau wanda ke akan mu saboda mu kare al'ummata wadda ke cikin ƙasashen mu. Ba abu ne ba wanda ya dace ma doka.
Kusan dai kowane ƙarshen wata ƙasar Algeria na koro 'yan ƙasar Nijar da ma na wasu ƙasashen Afirka a cikin mawuyacin hali bayan raba su da dukiyoyinsu, kamar yadda waɗannan 'yan ƙasar Nijar da ƙasar Algeria ta koro.
Ni ce Ladi Sale daga Alger ne. Wallahi Alger kamo mu ce suka yi. Da suka kama mu su bar mu ba da komi. Sun amshe mu wayoyi, sun amshe mu kuɗi. Kaya ma in dai na cikin darmi ne wanda zai yi kuɗi, sai sun amshe zoben hannu, sun amshe ƙaryan hannu, sun amshe. Mace ce el uwarka ya kama ta zur ta gaba ka da komi, sannan za su sako ka mota su kawo ka rigal. Abinci ma mu su ba mu.
Suna na Ali Muhammad daga Alger nake. Kun sha kahi kuma amsar ma amsa da kuɗi da wayoyi da an karɓe mana tsakanin da Allah, kuma mun sha kahi dan abin ba daɗi, akwai wulakanci tsakani da Allah.
Wuya iya wuya.
Ni har su ma na yi wannan warin na cikin ɗakin da aka samu na fitsari a nan, kashi a nan. Wallahi gaskiya Alje akai wahala. Da safe suka je suka iske mu. Mu sa ba kaya a jikin mu ma.
A cewar Suleiman Isaka, wanda jami'in gwamnati, ya bayyana irin halin da mahukuntan ƙasar Algeria ke kwaso 'yanci ranar ƙasar Nijar a cikin yanayi na cin zarafi.
Can inda suke rayuwa can Algeria kin ma cikin dai wani yanayi ne wanda ba shi ba. A can Algeria kin ma ba su samun wurare inda za su dai je su zinkin wanka ko kuma dai su zinki tsaftace jikinsu. Abun ba wai abun kwana ɗaya ba ne ba su daga lokacin da aka kama wasu suka zo a gasa abin yayi no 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 sabu duka abin tun can wurin ya fara. Da suke zawa nan wurin suna zawa generalement cikin wani dan rudani, kamar dabbobi ake sa su cikin motar laka. To cikin su ake kawo su fi sabilillah, duk wanda ya san da suke zawa haka suke zawa. To da suke zuwa wasu gaskiya da kwai rudani da yawa cikin kansu.
Masana na ganin matakin gayyatar jakada Algeria a Nijar ba zai kawo ƙarshen wannan matsalar ba, sai dai masanan na ganin akwai buƙatar hukumomin su samar da hanyoyin rage talauci a tsakanin al'umma da samar musu da ayyuka yi da dai sauransu.
Babban matsala wanda ke sa ƙasa mutane na wuta shine talauci. Sai gwamnati ta hudo wata sabo tahiya inda za ta hudo kamar program kamar za a gyara ma al'umma a rayuwarsu ta yau da kullum. Me gyaran al'umma shine samun mutane, musamman matasa, aikin yi mai inganci, kuma taimaka ma kamar manoma da kuma kiwon lafiya da duka abubuwa wanda za su hana mutane fita.
Al'umma a Nijar dai sun zira ido su ga tasirin da wannan matakin zai yi na gayyatar jakadan ƙasar Algeria a Nijar wajen shawo kan wannan matsalar ta 'yanci ranin Nijar a ƙasar Algeria. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
Ahmed Mahmud. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe.